Na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji akalla mutane uku ne suka mutu a harin da Rasha ta kai wasu unguwanni a kudancin birnin Nikopol da ke Ukraine. A yau ne kuma Yarima Harry na masarautar Birtaniya fara wata ziyara ta kwanaki 3 a Najeriya. Rahotanni daga jihar Kogin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun sace ɗaliban jami'ar kimiyya ta Okene.
Misalin ƙarfe 9 na dare ne ainihin 'yan bindiga wanda ba san adadin su ba suka shiga jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kogi da ke Osara, suka riƙa halbe-halbe. A nan ne suka samu suka yi garkuwa da ɗalibai fiye da 50 da.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masu sharhi kuwa sun fara tsokaci ne kan matakin da kamfanin fasaha na Microsoft ya sanar na rufe cibiyar hada-hadar wato kasuwancin sa da ke birnin Legas.
Abin da suka yi, ni ina tunani wato akwai dalilin da ya sa suka rushe kamfanin wanda ba su fara ba, wanda kuma dalilan ba su wuce da biyu. Na farko, akwai yanayin halin tattalin arziki da muke fama da shi a nan Najeriya na hawan dala.
To za kuma mu je ƙasar Chadi domin jin halin da ake ciki bayan sanar da Muhammad Idris Deby Itno a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, amma sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya fara mana da labaran duniya.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ana gwabza ƙazamin fada a yankin Kharkiv bayan da Rasha ta kai wani harin bazata. Wasu ƙananan gungun sojoji da motoci masu sulke ne suka nemi kutsawa cikin fagen daga, amma majiyoyi sun ce sun yi nisan kilomita 1 kafin aka daƙile su.
Reserve troops are being sent to the area. It's thought that Moscow has been preparing for a new offensive.
Wakilin BBC ya ce ana aikewa da dakarun kota kwana zuwa yankin. Ana tunanin cewa Moscow na shirya kai wasu munanan hare-hare ne domin cin gajiyar tsaikon da aka samu wurin aikewa da makamai daga Amurka. Ana dai kwashe mutane daga wani gari da ke kusa da birnin saboda hare-haren da Rasha ke ci gaba da kaiwa. Cibiyoyin hada-hadar hannayen jari a Turai sun samu tagomashi a fagen cinikayya yayin da ake tsammanin samun ragi a kan kuɗin ruwa da kuma haɓakar tattalin arziki fiye da yadda ake tsammani. Kasuwanni a Faransa da Jamus da Burtaniya duk sun farfaɗo zuwa wani matakin da aka daɗe ba a gani ba. Alƙaluman hukuma a Burtaniya sun nuna cewa yanzu ƙasar ba ta fuskantar barazanar tattalin arziki bayan da tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa a watanni ukun farko na wannan shekarar. Ana dai ganin sabbin alƙaluman a matsayin wani ci gaba da ya fifita ci gaban tattalin arzikin ƙasar gabanin babban zaɓen da ake sa ran zai kira nan gaba a wannan shekarar.
The fact is that people can get better off in recessions and worse off in recovery.
Wakilin BBC ya ce gaskiyar magana dai ita ce mutane na iya samun sauƙi a lokacin barazanar tattalin arziki, amma su sha wahala idan tattalin arziki ya fara samun tagomashi. Saboda haka farfaɗowar tattalin arziki baya nufin cewa mutane na cikin walwala. A India ta bayar da belin babban ministan Delhi Arvind Kejriwal. Matakin da ya ba shi damar fara yaƙin neman zaɓe a babban zaɓukan ƙasar da ke gudana, kuma ana ganin lamarin a matsayin wani babban ci gaba ga ƙawancen 'yan adawan da yake jagoranta. Mai sukar Firaministan Narendra Modi da yanzu ya samu 'yanci har zuwa ranar 1 ga watan Yuni, wadda ita ce ranar ƙarshe ta zaɓen. Mr. Kejriwal ya dai yana fuskantar tuhume-tuhume ne na cin hanci da rashawa, wanda kuma ya daɗe na musantawa. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Kenya ta ƙaddamar da wani shirin dashen itatuwa a faɗin ƙasar a wani ɓangare na ranar makoki ta ƙasa domin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa. Da yake jawabi a wani taron da aka gudanar a yankin tsakiyar ƙasar, shugaba William Ruto ya buƙaci kowane ɗan ƙasar Kenya da ya dasa aƙalla bishiyoyi 50. Sauran jami'an gwamnati da ƙungiyoyin fararen hula sun gudanar da irin wannan shirin a sassa daban-daban na ƙasar. Gwamnatin Kenya dai ta tsara shirin dashen itatuwa biliyan 15 nan da shekara ta 2032. Firaministan Koriya ta Kudu Han Duck-soo ya ce za a bar likitocin ƙasashen waje su yi aiki a asibitocin ƙasar bayan an ɗauki tsauraran matakan tantance su. Gwamnati ne ta kwashe watanni tana takun saƙa da likitocinta da ke yajin aiki kan shirin fara Ƙara yawan guraben masu neman shiga makarantun koyon aikin likita.
Doctors walked out in February, causing chaos in South Korea's hospitals.
Wakilin BBC ta ce likitoci sun shiga yajin aiki a watan Fabrairu wanda ya haifar da rudani a asibitocin Koriya ta Kudu. Jami'ai sun ce dole ne a shawo kan matsalar ƙarancin likitoci a sassa masu muhimmanci kamar sashen ayyukan gaggawa. Amma likitocin sun ce irin wannan ƙarin adadin likitocin cikin ƙanƙanin lokaci zai kawo cikas a yanayin gudanar da ayyukansu. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Akalla mutane uku ne suka mutu a harin da Rashar ta kai wasu unguwanni a kudancin birnin Nikopol da ke Ukraine. A birnin Kharkiv kuwa, sojin saman Ukraine ne suka kakkaɓo gwamman jirage marasa matuƙa wanda aka yi nufin kai hari da su kan ayyukan ababen more rayuwa. Tawagar 'yan kwana-kwana dai sun isa wurin domin shawo kan wuta da ta tashi a gidajen jama'a. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Gwamnan lardin Kharkiv Oleg Synehubov ya ce harin ya lalata gine-gine da dama. Ya ce wata tawagar dakarun Rasha masu leƙen asirin abokan gaba ce ta so tsallako iyaka, amma bata samu damar hakan ba domin ba ko da mita ɗaya na ƙasar Ukraine da ta kama. Shi ma magajin garin Vovchansk na Ukraine ɗin ya ce garin ya fuskanci wani gagarumin hari da sanyin safiyar yau Juma'a, kuma har ana kwashe fararen hula daga cikinsa. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce jiragen saman yaƙin Rasha ne suka yi lugudin wuta kan garin na Vovchansk da taimakon manyan bindigogin artillery daga ƙasa. Amma ta ce dakarunta sun mayar da martani kuma ana ci gaba da gwabza faɗa tsakaninsu da abokan gabar nasu a wurare daban-daban. Shi ma shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar da hare-haren da Rasha ta kai akan ƙasarsa yayin wani taron manema labarai a birnin Kyiv.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх.
Ya ce Rasha ta soma wasu sabbin jerin hare-hare ta haujin Kharkiv, amma Ukraine ta mayar musu da martani ta hanyar amfani da sojoji da kuma bindigogin artillery. Yana da muhimmanci a fahimci cewa suna iya ƙara yawan dakarunsu a wannan ɓangaren. Wannan ko tantama babu, amma sojoji da kwamandojinmu na sane da wannan shirin kuma sun yi duk wani lissafin da ya kamata domin tunkarar su. A can cikin ƙasar Rasha kuwa, akwai rahotannin da ke cewa wani harin jirgin maras matuki na Ukraine ya haddasa tashin gobara a wata matatar mai da ke lardin Kaluga. Haka ma magajin garin birnin Moscow Sergei Sobyanin ya ce dakarun kare sararin samaniyar Rasha sun cafke wani jirgin maras matuki da nufi babban birnin. Bayanai dai sun ce Rasha na shirya kai hare-hare a lokacin bazara a Ukraine a cikin makonni masu zuwa. Mai yiwuwa ma ta nufi kama babban birnin lardin Kharkiv. Amma manyan jami'an sojin Ukraine sun dage kan cewa yanzu Rasha ba ta da ƙarfin da za ta yi hakan.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To a yau ne kuma Yarima Harry na masarautar Birtaniya da mai ɗakin sa Meghan suka fara wata ziyara ta kwanaki 3 a Najeriya. Ziyarar dai za ta kasance ƙarƙashin kulawar hedikwatar tsaron Najeriya. Wannan ce kuma ziyara ta farko da wani mai alaƙa da jinin sarautar Birtaniya zai kai Najeriya cikin shekara 5 bayan wadda Sarki Charles ya kai a 2018. Abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya halarci hedikwatar tsaron ta Najeriya inda ake karɓar bakuncin Yariman, kuma kai tsaye ina tare da shi a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Buhari, menene ƙarin bayani game da wannan ziyara?
To Badar, wannan dai ziyara tana da matuƙar mahimmanci da kuma tarihi. Ta samo asali ne kamar watanni 10 lokacin da sojojin Najeriya suka je wani wasa da ake yi na sojojin da suka raunata a ƙasar Jamus. To kuma sun taka rawar gani sosai, abin da ya ja hankalin shi Yarima Harry kenan, dama kuma shi yake ɗaukan nauyin gasar. Ya ɗan tattauna da su, ya ce musu zai zo ya gansu. To yau shi ne ya kawo ziyara, kuma ya shiga hedikwatar ne da misalin ƙarfe 12:50 shi da matarsa, inda ya shafe kimanin awa 1 na tattaunawa da sojoji manya-manya tukunna daga baya ya fito ya ɗauki hanyarsa ta Kaduna.
A'a, a cikin ziyarar har da kenan Kaduna zai je?
Haka, bayan a cikin ziyara an tsara zai je Kaduna, zai je Lagos, zai je kuma wato zai kuma dawo Abuja, inda kamar a Kaduna zai tattauna da sojojin da suka raunata. A can akwai wani asibiti da ake ce mai 44 Reference, wanda na sojoji ne da suke jinya. Tukunna zai buɗe wata cibiya da za a ci gaba da kwantar da waɗanda suka raunata a bakin aiki. Haka zalika sai kuma ya zo ya yi wasa da su, inda zai dan ba su ƙwarin gwiwa irin wasannin da suke fita su a irin gasar da suka halarta a Jamus.
Shin Buhari, ina labarin da ake cewa Najeriya za ta karɓi bakuncin wannan wasa da kai bayani?
To gaskiya ne, na tuntuɓi ɗaya daga cikin manyan sojojin. Abin da yake tabbatar min dalilin ma ziyarar shine domin a tattauna wannan batu, kuma suna sa ran za a amince su ɗauki bakuncin gasar a 2027 da 2029 a nan gaba.
To muna godiya sosai, Buhari Muhammad Fagen. Akwai ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba. To har yanzu muna Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kogi da ke arewa ta tsakiyar ƙasar ke cewa wasu gungun 'yan bindiga sun afkawa jami'ar kimiyya ta Okene da ke jihar, inda suka sace gwamman ɗalibai da kawo yanzu ba san inda suke ba. Gwamnatin jihar ta tabbatar da cewa ta tabbatar da sace ɗaliban, inda ta ce waɗanda aka yi garkuwar da su ba su wuce tara ba, sai dai kuma wata majiya da ba a ta hukuma ba na cewa yawan ɗaliban ya kai 50, kuma akwai fargabar ma adadin ka iya fin haka. Ga rahoton da wato Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Rahotannin sun ce 'yan bindigar da ba a san adadin su ba sun mamaye jami'ar kimiyya da ke Usara a Okenin jihar Kogin da misalin ƙarfe 9n daren jiya, kuma nan take suka soma harbe-harbe a iska. Maharan sun shiga ɗakunan karatun ɗaliban, inda suka tarar da su suna karatu, ba tare da ɓata lokaci ba suka tattara su zuwa daji. Wannan na ɗaya daga cikin waɗanda suka shaidi yadda lamarin ya faru, ya min ƙarin bayani game da lamarin.
Misalin ƙarfe 9 na dare ne a ainihin 'yan bindiga wanda ba san adadin su ba suka shiga jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kogi da ke Osara nan kusa da Okene, inda suka riƙa halbe-halbe, suka riƙa halbe-halbe ko ta ina, irin halbin kan mai uwa da wabi. A nan ne suka samu suka yi garkuwa da ɗalibai fiye da 57. Kuma jami'an ainihin jami'an tsaron makarantar sun iyaka ƙoƙarin su domin sun yi ba ta kashi da 'yan bindigan. Suna nan suna ɗakin karatu na babban ɗakin karatu na jami'ar, suna shirin rubuta jarabawa su na zangon farko, wato first semester kenan.
Yanzu ku da ka shaida yadda lamarin ya faru, a halin yanzu ya ake ciki game da ɗaliban da suka ɗauka?
To yanzu dai ba san da suka nufa da su, domin a lokacin da 'yan bindigan ta daji da suka yi ta halbe sun tafi da wasu ɗaliban, wasu kuma ɗaliban su kuma.
Ɗaliban da suka ɗauka ɗin ne ko maza ne?
Eh, akasari mata ne, domin su suke da rauni kusan wajen iya gudu. Wani akasari mazaje su yake suna da ƙarfin gudu sun gudu.
Daga bisani na tuntuɓi mai magana da yan hukumar gudanarwar jami'ar kimiyya ta Kogi, Balogun Omeiza David, wanda ya tabbatar min da faruwar lamarin, har ma ya aiko min da kwafin sanarwar da shugaban jami'ar Farfesa Abdulrahman Asipita Salawu ya fitar, inda ya bayyana cewa yanzu haka jami'ar da gwamnatin jihar Kogin na kan tattara bayanai da alƙaluman ɗaliban da aka sace, kuma tuni gwamnan jihar Usman Ahmed Ododo ya bayar da umarnin baza jami'an tsaro domin bin sawun ɗaliban da aka yi awon gaba da su. A baya nan dai jihar Kogi ta so fuskantar har-harin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ana dai ci gaba da fuskantar farmakin 'yan bindiga a Najeriya, musamman a yankin arewa maso yamma, inda a yanzu lamarin ke ƙara bazuwa zuwa wasu yankunan tsakiyar Najeriya. A galibin lokuta maharan kan kashe waɗanda suka yi garkuwa da su, musamman idan suka yi yunkurin tserewa ko kuma iyalansu suka kasa biyan kuɗin fansa. Duk da hakan, hukumomin ƙasar na bayyana cewa suna iyakar ƙoƙarin su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa bankuna a ƙasar umarnin su fara cire rabin kashi 1% na duk kuɗaɗen da aka tura ta intanet a matsayin kuɗaɗen tabbatar da tsaro ta intanet, wani lamari da ya haifar da zazzafan muhawara a faɗin ƙasar. Tuni ƙungiyoyin ƙwadago na TUC da NLC suka baiwa gwamnati wa'adi na ta janye wannan haraji ko kuma tsunduma yajin aiki.
Ba za mu ɗauka ba, ko muna kiran duk 'yan Najeriya su bujire wannan tsari nasu, a yi tur da wannan hanyoyi na zalunci na ba gaira ba dalili. Matakai muna shirin ɗauka, kuma lallai lallai za mu ɗauka. Dan ba za mu zuba ido ana zalunci a ƙasa yau a bullo da wannan. Kwanan nan muka gama maganan wutar lantarkin nan.
To shin menene alfanun cire shi wannan kuɗi? Me 'yan Najeriya kuma ke cewa a kai? Sannan kuma me masana ke cewa akan wannan batu? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku a daren yau da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da kuka saba, ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To da haka kuma agogonmu yanzu ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salular ku a kowane lokaci kuke buƙata. Kuma ƙarfe 3 ne da minti da kusan kwata dai, minti 15 kenan. Tumadalla, gaba a cikin shirin za mu je kan wata cuta mai suna lupus da ake wato tuna da ita a yau, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Chadi. Jami'an hukumar zaɓe a Chadin sun sanar da shugaban mulkin sojin ƙasar, Janar Muhammad Debi Itno, a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Litinin. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ce Debi Itno da ya samu kashi 61 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Tuni kuma babban abokin takararsa, Firaminista Succès Masra, ya ce shi ne ya samu nasara jim kaɗan kafin a sanar da sakamakon, inda jam'iyyarsa ta yi korafi cewa an yi wa magoya bayansa wato barazana. To kan haka ne kuma Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi Alhaji Mustapha Ibrahim Ahmad, sarkin Hausawan Injamena, babban birnin ƙasar ta Chadi, ya kuma fara ne da tambayarsa yadda al'ummar ƙasar suka ji da wannan sakamakon.
To, ka san duk yadda za a yi, wai duniya aka ce ba za a haɗu a so mutum ɗaya ba, ko da gidanka ne, ba za a ce duka iyalinka suna son ka ba, amma dai a yanda zaɓe nuna, kaga akan miliyan 6 suka yi zaɓen nan, miliyan 3 shi ya tashi da shi. To kaga kuma mutum 10 ne, kaga ba yanda za a yi su biyo shi, miliyan 3 da yan kai yake da shi, fiye da rabi. To kaga shi kaɗai ya lashe cikin biyu, ya lashe ɗaya da wani abu a kai. Don haka babu wani bincike, kuma zaɓe kamar yadda muke ta fata Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, an yi lafiya an gama lafiya. Muna ma Allah godiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana dawwamamman lafiya. Mu da ita ce fatan mu. Kuma ba mu da wani tashin hankali ko wani abubuwa haka. A sojoji dai sun ɗan yi murna su, kuma an yi ɗan hargowar murna dai kawai, shikenan cikin dare kuma komai ya lafa, ana harka, ba wani abu da ya kawo haka ma za ka ga wani tashin hankali ko nan babu.
To sojoji kawai suka yi murna banda fararen hula?
A fararen hula tukunna ai wannan zaɓen da natija da aka bayar ta wucin gadi ce ai tukunna. Fararen hula kowa sai dai yan murna shi a ƙofar gida, magoya baya, amma kuma lokacin da za a yi babban murna ai tukunna ai akwai biki da mai mai.
Kamar wannan sakamakon zaɓen ya zo mutane da mamaki ko dama haka aka yi tunanin za a samu?
Ba wani mamaki, dama abin da aka zata kenan.
To kamar me mutane suka fi cewa yanzu bayan da aka bayyana musamman alƙalima cewa ya samu sama da kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa? Me al'umma ke cewa?
Kawai abin da ake zato shi ya kasance. Abin da mutane suke zato dama shi ya kasance. Zancen a ce zai faɗi duk ba wanda ya ɗauka a kan shi. Kuma a haka aka tashi.
Rahotanni sun ce a lokacin da aka sanar da sakamakon zaɓen, kamar an ji sojoji lokacin da suke murna suna harba bindiga, kuma mutane sun tsorata har wasu sun koma gida. Ya ta kasance a lokacin da wannan lamari ke faruwa?
A to ai abun sama da ƙarfe 10 na dare ne, kai wajen ƙarfe 3 ne fa, ai ba wani mutane ma a waje. Kuma an sanar za a ba da sakamako, kuma ko da an ji harbe-harbe kar mutane su tada hankali su, duk an sanar da wannan. Kuma duk kowa mai telefon a hannu, mai rediyo, kowa yana ji ana lissafin sakamako. To kaga kowa ya san cewa lalle lalle za a yi harbe-harbe na murna. To shine ba za ka yi ba bai kawo tashin hankali na mutane haka, saboda a lokacin fa ba zancen wani Yaro haka ka gan shi a waje babu. Su manyan ma yawanci da ana bacci, sai dai kawai a ji kuma ana sanar da abin da zai faru.
To yanzu kamar shi shugaba Deby kenan zai sake shan sabuwar rantsuwa ta kama aiki?
Insha Allah, wannan ai ba wani kace na ce, ita ce kan gaba yanzu.
Alhaji Mustapha Ibrahim Ahmad kenan, sarkin Hausawan N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. To idan muka komo Najeriya, a hukumance kamfanin fasaha na Microsoft ya sanar da rufe cibiyar bunƙasa hanyoyin sadarwa ta Afirka da ke Lagos. Duk da jita-jitar da ake yada kan rufe kamfanin, Microsoft dai ya kare matakin da cewa daman ya saba yin haka domin tsuke bakin aljihu, kuma hakan ba shi da alaƙa kan taɓarɓarewar tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta. Nabeela Mukhtar Uba ta tattauna da Abdullahi Sani Abubakar, wanda aka fi sani Baban Sadiq, ƙwararre kuma a fannin sadarwa a Najeriya.
Wato sun samar da wannan ofishi ne kamar yadda galibin jama'a suka sani tun shekara ta 2022, kuma ina ganin ba na Lagos ɗin nan ba ne kadai, akwai ɗaya a Nairobi inda suke da ma'aikata kusan 500, ko in ce ƙwararrun ma'aikata. Na nan na Lagos ina ganin ƙwararrun ma'aikatan su ba su wuce 200 ba ko 120, ka haɗa da sauran ma'aikata kuma su ne 200.
Da rufe shi wannan ofishi na Microsoft, menene kake ganin tasirin hakan ga kamfanonin fasaha a Najeriya?
To, da farko dai wannan ban tunanin zai wani tasiri mummuna, tunda akwai wasu kamfanonin da dama, sannan bayan nan akwai asalin kamfanin Microsoft ɗin wanda yake Lagos da kuma wanda suke na Abuja da sauransu. So, abin da suka yi, ni ina tunani wato akwai dalilin da ya sa suka rufe kamfanin wanda ba su faɗa ba, wanda kuma dalilan ba sa wuce ɗayan biyu. Na farko, akwai yanayin halin tattalin arziki da muke fama da shi a nan Najeriya na hawan dala. Duk galibin ƙasashen da suke da ainihin jari, hannun jari a Najeriya suna fuskantar challenge, saboda da yawa cikin mutane da kamfanoni ba sa samun damar siyan waɗannan kan abubuwa, saboda al'amura ne wanda ake kididdige su a farashin dala. Ko subscription kake da shi misali, a tare cewa an haramta yin transaction da wani currency a Najeriya ko nau'in kuɗi in ba naira ba, amma har yanzu waɗannan abubuwa na gudanuwa. So da yawa cikin kamfanoni yanzu nan, ƙananan masana'antu da manyan kamfanoni waɗanda suke amfani da waɗannan na'urori da kuma service na waɗannan kamfanoni da ake samu suna samun wahala wurin biyan waɗannan kuɗaɗe, saboda kuɗaɗen sun karewa saboda hawan farashin ainihin dala. Abu na biyu kuma da ake tunani, manyan kamfanonin sadarwa na duniya, ba wai Microsoft kaɗai ba, suna ta ƙoƙarin rage ma'aikatan su. Apple na yi, kamfanin Google sun daɗe suna ta rage ma'aikata kusan kullum, sannan suna ma ainihin wato zartar wasu daga cikin ɓangarorin cibiyoyin da suke da su wanda suke samar da wasu abubuwa, sai su duba an tasirin sa bai da wani ƙarfi, kawai sai su zartar ma'aikatan da ke wurin. So a halin yanzu ban tunanin, wato ina tunanin wannan daga cikin dalilai guda biyu da suka sa kamfanin ya ainihin yanke wannan hukunci. Abin da za kuma zai tabbatar da dalilin farko shine muka duba na Kenya, su ba a rufe ba, tare da cewa su ma suna da matsalan tattalin arziki, musamman abin da ya shafi matsalan ainihin farashin kuɗin su, amma lalacewa bai kai irin ta Najeriya ba. Da haka waɗannan ainihin hasashe guda biyu suna da ƙarfi sosai, abin da ya shafi matsalan tattalin arziki da kuma abin da ya shafi matsala ta ainihin wato rage ma'aikata da suke a dukkan ɓangarorin su na duniya, wanda wannan kuma yana da alaka ne da ainihin matsalan tattalin arziki da ƙasashen duniya ke fuskanta a halin yanzu.
To shin matakin da shi Microsoft ya ɗauka na kenan kamar na nufin Microsoft ɗin ya fi sha'awar sayar da manhajojinsa ne a Afirka a maimakon ƙarfafa al'umma?
Kowane kamfani na kasuwanci na da nasa manufa. Manufar kuwa galibi bayan farashi da bayan riba akwai manufofi na siyasa, akwai manufofi na tattalin arziki waɗanda wasu galibi ba a bayyana su a zahiri. So amma abin da wannan ke nunawa, kamar yadda na faɗa, gaskiya matsalolin nan na abin da ya shafi ka'idoji, ko kowane kamfani yana da strategy, mana hanyoyi, dabaru na yin tafiyar da kamfanin da kuma tafiyar da kasuwancin su. So idan kasancewar wannan cibiya a nan Lagos ya saba ma wannan ko kuma baya ba da dama na samar da manufofin da kamfanin ke da shi ko a na shekara ne misali, ma'ana wanda yake na gajeren zango, short term strategy na business, ya nuna cewa wannan bangarori guda biyu da suka samar da waɗannan cibiyoyi tasirin ya fi ganewa a wancan wurin, ba abin mamaki ba idan sun rufe wannan wurin.
Abdullahi Sani Abubakar kenan, wanda aka fi sani da Baban Sadiq, kuma ƙwararre a kamfanin sadarwa a Najeriya. To yau ce kuma ranar lupus ta duniya, wadda aka ware duk ranar 10 ga watan Mayu domin tunawa da masu fama da wannan cuta. Wannan wata cuta ce da garkuwar jikin mutum maimakon ta yi aikinta na kare jiki daga miyagun ƙwayoyi na cutuka kenan, amma kuma cikin kuskure sai ta juye ta riƙa.
Nakasa lafiyayyen halittun jikin ɗan adam. Masu wannan cuta dai, wadda likitoci suka ce ba cuta ce da ta zama ruwan dare ba, sukan yi fama da tsananin mutuwar jiki da yawan laulayi sanadin alamomin cutar a sassan jikinsu. Wakilinmu Fatahu Muhammad ya zanta da wata likitar gaɓoɓin jiki, wato gaɓoɓin jiki, a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato Dr. Maryam Ahmad, ga kuma yadda tattaunawar su ta kasance.
Ita cutar lupus cuta ce wadda ta shafi matsala da ya danganci garkuwar jiki. Abin da ke faruwa, sai garkuwar jikin nan sai ta zama cewa tana juyawa makanta, tana kamar tana kai hari ga jiki kenan. Lupus cuta ne da zai iya shafan kowane irin gaba.
Wace irin illa take haddasa wa mutumin da ya kamu da ita?
Ya danganta da gaban da ta kama. Idan fata ne, zai zama cewa idan fata ne, mutum yana da saurin yin ƙuraje, ko kuma kaga kamar ya ƙuna haka in ya fita rana, ko kuma bai fita rana ba, wani lokacin yana yawan yin ƙuraje. Sannan kuma zai iya taɓa gashi, gashi ya riƙa ciccirewa, yana zubewa. Zai kuma iya taɓa ƙwaƙwalwa, inda zaka ga mutum yana yawan ciwon kai, yawan mantuwa haka. Wani lokacin ma idan ya yi zafi sosai har zai kai ga mutum yana yin kamar farfaɗiya. Sannan kuma zai iya sa ma ka ji an ce kamar ko mutum yana hauka, yana surutai. Idan kuma huhu ne, zai iya taɓa huhu, yawan yin ka ji an ce kullum mutum yana pneumonia, tari, ciwon ƙirji, ruwa ya taru a ƙirji. Haka zuciya wani lokacin zai iya taɓa ta duk, kaga mutum ya kumbura, yawan tari, yawan faɗuwar gaba, duk zai iya haddasa wannan. Sannan ƙoda ma yakan yi illa ga ƙoda, zai zama cewa mutum baya iya fitsari, ko kuma mutum jinin shi ya hau.
Yaya ake kamuwa da cutar lupus?
Ita cutar lupus ba wai ana kamuwa da ita ko a ce daga wannan zuwa wannan ba, a'a, ko kuma a'a, in ka amfani da wannan zaka iya kamuwa da ita. Har yanzu babu ilimin cewa me ma yake kawo shi, sai dai kawai dai kullum ana ƙara gane cewa akwai wani abu da ya danganci ko gado. An gano cewa rana kanta, UV lights da ke cikin hasken rana, yakan iya sa mutum ya samu lupus. Sannan akwai abubuwa kamar su shan taba haka, duk za su iya sa shi lupus ɗin ya fara. Kuma ana ganin shi mafi yawanci a mata cikin shekarun haihuwa, kamar wurin 15 haka zuwa 45. To a lokacin za ga cewa lupus ya fi bayyana.
Waɗanne ne alamomin cutar?
Za ga yawan ciwon kai haka, yawan mantuwa, mutuwan gaban jiki, yawan irin sambatu haka, da mutum kamar ya fara magana yana kamar ya zauce haka. Wani lokacin in yi tsamari ma za ta baka kamar farfaɗuwa. Ƙwaƙwalwa kenan. Idan aka je huhu, yawan tari, ciwon ƙirji, sannan zuciya ma haka, ita ma ruwa za ta iya taruwa a zuciyan, ko kuma zuciya ta kumbura. Tana in ta taɓa ƙoda, ita ma duk za ta bata duk wani ciwon da ke alaƙa da ƙoda, za ta bada wannan ciwon. Sai fannin kuma fatan jiki, wanda shi ne aka fi gani kuma shi ne aka fi ganewa. Ƙuraje, wasu suna yin ƙurajen masu ruwa, wasu ba sa, wasu kawai za ka ja ko baƙi haka. Sai kuma gashi, za ka gashi yana ciccirewa, yawan ƙuraje a baki, za gaɓoɓi suna kumbura, suna ciwo, in an tashi da safe baka iya marƙwasa su. Yawan yin zazzaɓi, yau a ce malaria, ka sha magani ya ɗan warke kwana ɗaya, kwana biyu, ya ƙara dawowa, a ƙara cewa malaria, yau gobe typhoid, duk da irin wa'innan. Kaga wurin wata da watanni kullum ana cikin zazzaɓi, to za mu fara tunanin cewa ƙila akwai lupus.
Dr. Maryam Ahmad kenan, wata likitar gaɓoɓin jiki a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To shugaba Xi Jinping na China na kammala ziyarar kwanaki 3 da yake yi a ƙasar Hungary bayan kai irin wannan ziyarar ƙasashen Faransa da Sabiya. Hungary da ya babbar aminiyar China ce a cikin ƙungiyar tarayyar Turai, sannan kuma gwamnatin Viktor Orban ta yi kunnen ƙashi kan nuna damuwar da tarayyar Turai da Amurka ke yi kan tasirin China a yankin su. Ga fasarar rahoton Nick Top daga Budapest.
Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana alaƙarsa da Hungary a matsayin dangantaka mai ƙarfi da za ta buɗe sabon babi, kuma wata alama ce ta irin muhimmancin da ƙasar Sin ta bawa wannan ziyara. Ƙasar Hungary za ta taka muhimmiyar rawa wajen baiwa China damar ƙera motoci masu amfani da lantarki da kuma batura a cikin ƙungiyar tarayyar Turai, lamarin da zai kawar da barazanar da take fuskanta kan batun ƙayyade yawan motocin da za ta iya shigarwa Turai ɗin.
A shekara mai zuwa ne ake sa ran za a soma ƙera motocin fasinja na farko a sabuwar cibiyar ƙera motoci da ke kudancin Hungary, wato masana'antar motoci ta farko mallakar China a cikin Ƙungiyar Tarayyar Turai (EU). A wannan makon ne wani jami'in diflomasiyyar Amurka ya yi gargaɗin cewa China na ƙoƙarin gina hanyar yaƙi da muradun ƙasashen Yamma tare da haɗin gwiwar shugabannin ƙasashen Hungary da Serbia.
Amina Sahalu ɗanta take nan da fassarar rahoton Nick Tops daga Budapest. To kafin mi sallama, masu saurare, za ku iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Babban labari dai a shafinmu na kai tsaye yana cewa 'yan bindiga sun sace ɗaliban jami'a da dama a jihar Kogi. Akwai kuma me yasa iyalan masarautar Birtaniya ke ziyara a Najeriya. Sannan kuma wallafa bidiyon da likita da ta yi bayani akan cutar lupus kenan, wadda ke shafar garkuwar jikin ɗan adam. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, wanda Haruna Shehu Tangaza ya haɗa shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi, a madadin sauran abokanan aiki nake sallama da ku daga nan BBC.